A irin wannan wata na Satumba ne na shekarar wato da ta gabata 2024 babbar madatsar ruwan nan ta Alau da ke Maiduguri, babban birnin jihar Borno, ta fashe bayan wani mamakon ruwan sama, lamarin da ya haifar da mummunar ambaliya. Kimanin mutane 37 ne dai suka mutu baya ga sama da mutum miliyan 2 da lamarin ya shafa. Gwamnati dai ta yi alkawarin sake gina madatsar ruwan tare da tsugunar da waɗanda abin ya shafa. To a filinmu na Gane Mini Hanya na wannan makon, shekara guda bayan wannan mummunar ambaliya, Imam Sale ya ziyarci jihar ta Borno don duba ko rayuwa ta koma yadda take ga mutanen da al'amarin ya shafa. Ga rahoton da ya haɗa mana.
To nan ina madatsar ruwa ta Alau ne, wato Alau Dam da ke Maiduguri, babban birnin jihar Borno, wurin da ya haddasa mummunar ambaliyar da aka samu a bara. Ga ma'aikata nan da motoci da dama irin na tonon ƙasar nan suna ta zuwa suna dawa suna aikin faɗaɗa wannan madatsar ruwa ta yadda za ta riƙa ɗaukar fiye da ruwan da take ɗauka a yanzu. Taku kaɗan daga nan inda nake, dajin Sambisa ne, ƙungurmin dajin da aka yi imanin shine sansanin mayaƙan Boko Haram da suka addabi jihar Borno, lamarin da ya sa ban zo nan ba sai da rakiyar jami'an sojin Najeriya.
Dumba-dumba namun da suke tare ruwan nan gaskiya don dalilin irin shanin.
Na tarar da Injiniya Muhammad Shatima, babban injiniyan hukumar raya tafkin Chadi da madatsar ruwan ta Alo ke ƙarƙashinta, wanda ya ce matsalar tsaron ce ta haifar da jinkiri wajen gudanar da ayyukan kula da madatsar ruwan da aka saba yi a duk shekara, lamarin da ya haifar da ambaliyar da aka samu a barawar haka.
Rashin tsaron da muka samu na fiye da shekaru 10 nan, inda dumba-dumba mu suke wanda suke tare ruwan gaskiya ya nisa daga nan wanda ya kai kamar kilomita 10. So dalilin haka dama kowane shekara Chad Basin tana zuwa ta yi gyare-gyare akan abun nan, akan dumban. So dalilin wannan abun ba mu iya mun kai wajen an yi gyare-gyare ba. Yau da gobe to ruwan ya zo ya taru, kuma yawan ruwan da aka yi bara shine ya zama sanadin fasa wannan dumba din. Yanzu an fara gyare-gyare ne wanda bayan da wannan ambaliyan ya faru, shugaban kasa President Bola Ahmed Tinubu ya bada kwangila akan a gyara wannan inda aka yi dam din da suka rurrusa da kuma a fada da girman shi dam din na kansa to ya samu ya riƙe ruwa da yawa wanda zai amfani da shi don sha a cikin Maiduguri da kuma manoma mu na rani su yi amfani da shi. So gaskiya wanda aka ba su kwangilan suna sun fara aiki yanzu haka, mun gani ga kayan aikin su, kuma yadda gashi ma sun ga sun fara tare da dumba wanda ta wani ta nan ne ma za su wuce su dibi kasan su, kasan da za su yi aiki da shi na yin sabbin dumban da kuma wannan concrete da muke da kana ganin nan za a yi irin shi kuma wanda ana kiran shi spillway, wanda duk wani ruwan da ya yawa zai hau kai kai ne ya wuce. Tun da suka fara nan ba su samu wani matsala ba, kuma ba ma samani wani za a samu wani matsala ba har a gama aikin nan.
Mummunan abin da ya faru ya jefa akalla mutane miliyan 2 cikin ukuba. Wasu sun rasa mahallansu, wasu dukiyoyinsu, wasu ma rayukan 'yan uwansu suka rasa. Shekara guda daga bisani, na sake dawowa don tattaunawa da mutanen da lamarin ya shafa. Malama Sa'adatu Dahiru na ɗaya daga cikinsu, tana da 'ya'ya shida kuma ta rasa ƙaramin cikinsu a yayin ambaliyar.
Da suka kwanta da asuba ruwa ya tashi, ni ruwan ya min duka, ga yaro a hannuna ƙarami. To tun daga lokacin yana zazzaɓi yana zazzaɓi, sai muka je muka zauna. To duk da haka ba asibitin da za mu je mu. Asibiti gaba ɗaya a rufe. Yaran nan yana ta fama da zazzaɓi har ya zo ya rasa rayuwar shi, yaro na mai shekara 2. Shi ne wanda baran taɓa mantawa a cikin zuciya na.
Ga Malama Maryam Jidda kuwa, wata dattijuwa 'yar shekara 72 a duniya, abin da ya faru ƙari ne kan halin da take ciki tun a wancan lokaci, domin ta baro garinsu na Dambuwa sakamakon hare-haren 'yan Boko Haram, sai kuma ambaliyar ta ritsa da ita. Na tarar da Malama Maryam ne a tsakar rusasshen gidanta da ke unguwar Gwange, ta yi tagumi, ta zuba wa sarautar Allah ido.
Zuwa na wannan sun dame mu da bindiga, na gudu na dawo. Lokaci ambaliya Da kyar mun gudu, yara sun fitar mu. Akwai mata mata a gida da duka kayan ruwa ya tafi da shi. Yauro na gida na murfi murfi ma duka sun buɗe sun ɗauka.
To nan ina gidan wata baiwar Allah da ta min iso domin tattaunawa da ita. To Hajiya, barka dai.
Yawwa.
To ya suna malamar?
Sunana Falmata Ahmad Ali.
To ga wannan gida naku na ga a rushe yake ma ko?
Eh, ɗakuna uku ne. Mu da yaranmu da dabbobinmu har da mai haya guda ɗaya. Amma yanzu ba kowanne daga ciki. Ɗana ma yana ɗinkinsa, kekensa ma ruwa ya tafi da shi, ni ma yana sana'a na duka babu. Kayayyakin da muke da shi duk ruwa ya tafi da shi.
Amma ku nawa ne kuke zaune a wannan gida yanzu to?
Yanzu mu biyu ne muke zaune. Ɗaki ɗaya akwai kishin ɗinmu, kishin ɗin sai wata ta zo ta shiga ta zauna. To ɗaki ɗayan kuma mu muke ciki.
Ke dawa dawa?
Ni da yana muna zaune yanzu a cikin. To ita ma ba inda za su zauna. Shine muka yi musu alfarma su.
Yaran ku fa ina suke?
Yaran ma tare muke da su.
Yanzu ku nawa kenan kuke kwana a wannan ɗaki?
A ɗakin ni yara na bakwai da babansu da ni duka muke kwana a ɗakin. To ba baranda ma, barandan ma duk.
Yanzu wajen ku 10 kenan kuke kwana a ɗaki ɗaya?
Insha Allah. Kwanon ma duk ruwa ya ɗaɗa. Yanzu ɗakin da muke ma duk ya sa crack, muna tsoro. Ruwan bana na in an fara ruwa guduwa muke gidan makwabta.
Da yake kin ce kina da yara bakwai ko?
Eh.
Ya kuke rayuwarku a kullum a wannan yanayi?
Gashi nan dai muna zaune, lokacin da muka samu mu ci, lokacin da ba mu samu ba kuma sai su yi haƙuri. Haka muke. Dan babansu ma ba aiki yanzu. Da yana aiki a defo, amma yanzu ba defo, ba aiki. An rufe defo yau shekara nawa. Dukkan mu wahala muke sha. Nin da nake sana'a ina dan taimako da ɗana babban da yake mana taimako, shi ma kekensa ruwa ya tafi da shi. Ni ma su firiji na da abubuwa nan da nake using da shi duk ruwa ya tafi da shi.
Muna tsaka da wannan tattaunawa sai ga Fatima Abubakar, makwabciyar Falmata da ta kawo mata ziyara. Ita ma ta ɗan tofa albarkacin bakinta.
A'a, rayuwar mu bata dawo ba. Wallahi wallahi zanin ɗaurawa ma sai kyauta aka bani. Yanzu haka riga guda biyu uku wallahi banni da ita a zaman da nake yi. Yanzu haka ɗana babba ba abin da zai yi, ya tashi ya tsallaka ya tafi Lagos. Daga can ya dawo ba lafiya. An sake komar da shi. A yanzu maganar da nake maka haka ma ba shi da lafiya. Da 'yan 'ya'yana guda uku, in na so ya gyaɗa sha kaɗai ɗaya, in ran da na samu zan ci, ran da ban samu ba zan ci. An kira mu an zo an ɗauki namban akawun ɗinmu, amma ba mu samu kuɗi ba. Irin ledan nan ne na tamfarare aka ban aro, wallahi ita ce a bakin ƙofa na. Tukunya na ɗaya lamba biyu ne, ita zan ɗaura abinci in na saukar in sami yaran da ban sami ya ba. Biski ne a yanzu haka a cikin tukunya na da yakuwa ban saukar ba ma na sa yarinya ta ta saukar na aka kirawo ne na tafi na.
Ina mai gidanki yake?
Mai gidana baya nan, ya tafi gona.
‘Ya'yanki nawa?
‘Ya'yana tara.
Kuma haka ke rayuwa da su a wannan waje?
Wallahi haka nake rayuwa da su, kuma ɗakin a yanzu haka maganar da nake maka taburma ne guda biyu. Idan mun kwanta, idan wannan ya gaji zai tashi, idan wannan ya kwanta, haka da muke ta squeezing, wani gabar da yamma wani kudu da arewa, haka muke kwanciya a cikin ɗakin mu. To yanzu maganar da nake maka, wallahi wallahi sai da ciwon zuciya da ya murɗe ni sai na fita ne wa makwanci na magana. Na ce ga abin da yake faruwa da ni, mainan da ka sani ita na jawo, aka jawo min, na zo na sa a bakina.
Darbejiya.
Eh, nake taunawa nake taunawa, ina hasbinallahu wa ni'mal wakil, hasbinallahu wa ni'mal wakil. A haka Ubangiji Allah ya kawo min saukin abin cikin asuba, kafin na samu na tashi ne alwala ne sallah.
To sai dai a yayin da mutane da dama da ambaliyar ta shafa ke cewa babu wani tallafi da suka samu daga gwamnati har yanzu. Malam Abba Kura da shi ma lamarin ya shafa ya ce ya samu taimako daga gwamnatin jihar, har ma ya gina wani ɓangare na gidansa.
Allah ya kawo mana shi lokacin da ba mu da tsammani, musamman ma ina gona a can Benishek. Da na ji labari ga ruwa fa Maiduguri, na gudu na zo, ba hanyar shiga gida ma. Na tsaya can Abba Ganaram garin neman iyali dai ba kalan wahalan da ba mu gani ba. Wasu mu a unguwan nan gaba da gidansu ma ya zube. To gidana dai na samu matsala, ɗakuna duk sun burme ciki, crack crack da sauransu, bayan gida ya rushe. Iyali na ma na ji labari sun fita lafiya kalau, daga baya na nema na same su. To daga baya dai alhamdulillah gwamnati ya zo ya ɗau datan mu, mafi akasari a cikin mu mun yi benefitin abin da mun ɗan yi maleji dai mun gyaggyara gidanmu. Akwai kuma yan uwanmu da yawa da ba su samu ba, suna ta korafe korafe muna ji.
To ni ma yana daga cikin wanda na ɗan fahimci wani abu, na ɗan yi gyara na, alhamdulillah yanzu haka dai mun zo a muhallin mu muna zaune lafiya ƙalau. A Ofedi na sun samu 101,000 naira.
To amma a cewar Malama Sa'adatu Dahiru, ɗan abin da suka samu bai taka kara ya karya ba.
To da ya zo ba mu naira 10,000 10,000, suna zuwa su raba, NGO suna kawo mana kyautan biredi ma yaran mu muna samu muna ci. Su suka zo suka babba mu sange ma NGO, duk su muke da daura muke kwanciya da yaran mu.
Bayan ji daga dukkan waɗannan mutane, na kama hanyar zuwa fadar gwamnatin jihar Borno don miƙa waɗannan koke-koke ga gwamnan jihar Babagana Umara Zulum, wanda ya shaida min cewa a iya saninsu gwamnatinsu ta yi iya bakin ƙoƙarinta, to amma dama idan dambu yayi yawa baya jin mai.
Bayan wannan ambaliyar da muka samu, a gurguje gwamnatin Borno ta kafa kwamiti musamman don saboda ya yi wayansu ayyuka. Na farko shine me za a yi ne daga farko wannan ruwan nan, ambaliyan nan, ruwan da yana gudu a cikin dam wannan zai rage, za mu rage shi ƙarfin shi don saboda kar ya kawo kar nan ya karo. Na biyu kuma wannan kwamitin da muka ajiye su yi bincike don saboda su san cewa wani dalilai ne ya samu wannan ambaliyan. Na uku kuma ya za a yi ne tabbatar cewa a taimaka mutane wanda wannan masifa ya same su. Alhamdulillahi rabbil alamin, kwamitin nan sun yi aiki kamar wata 4, 5, me suke suna riƙe dam ɗin kan ruwan, a raba ruwan kan ruwan ya shiga cikin gari dare da rana, an yi nasara alhamdulillah. Na biyu kuma duk hanyar ruwan da ba kyau wannan kwamitin ya shiga daga da bulldozer da kayan aiki gaba ɗaya sun bubude hanyar sun da suka tattoshe. Babban magana shine ciro mutane a cikin masifan nan da sojoji yadda aka yi aiki kamar sati 2, sati 1 ana cicire mutane wanda gidansu a cikin ruwa yake. Fisabilillahi mutane suka sha wahala, kuma gwamnatin Borno ta yi ƙoƙari ta taimaka mutane da wannan abu ya same su, kuma mun gyaggyara su hanyoyi ka gani, mun yi gine-gine alhamdulillah.
To sai dai duk da irin wannan ƙoƙari da ka ce gwamnatin ku ta yi, akwai unguwanni da muka ziyarta inda muka tarar da waɗanda suka rasa gidajensu sakamakon ambaliyar nan. Kamar wani irin ƙoƙari gwamnatin ka take yi don ganin cewa an duba halin da waɗannan mutane suke ciki su ma?
Alhamdulillah, ai dama abin da ya faru babban abu ne. Mu dai mun yi ƙoƙari iyakar gwargwadon mu cewa mun taimaka mutane, kuma sanin mu dai duk wanda wannan abu ya same shi mun taimake shi kuma mun taimaka. Amma ai a cikin dubban mutane ba za a rasa biyu uku kila wanda suna da ƙorafi ko kuma suna da koke-koke wanda ba a yi musu adalci ba. Ba abin da za mu ce mutane su yi haƙuri, kuma kwamitin nan har yanzu tana nan insha Allah. In dai wannan magana gaskiya ne kuma in ya shiga cikin kunnen mu, za mu tabbatar da cewa mun gansu da idon rahama.
To yanzu haka dai mahukunta a Najeriya sun sake fitar da wani sabon gargaɗi na yiwuwar samun wata ambaliyar a wannan shekara. Kuma jihar Borno na ɗaya daga cikin jihohin da wannan hasashe ya shafa. Don haka a yayin da ake samun ƙaruwar ruwan sama kamar da bakin ƙwarya a wannan birni na Maiduguri, mutane da dama na cikin fargabar kada abin da ya faru a bara ya sake faruwa a wannan shekara. A nasu ɓangaren mahukunta na cewa sun yi dukkan shirin da ya kamata, don haka suke kira ga jama'a su sauke nasu nauyin, musamman abin da ya shafi yashe magudanan ruwa da kuma tsaftar muhalli, don a gudu tare a tsira tare. Imam Saleh, sashen Hausa na BBC, daga Maiduguri, babban birnin jihar Borno, Najeriya.
To madalla, a dangane da wannan labari da aka ji ko kuma rahoto na musamman, Sani Mai Lange-Lange ya wuri ya aiko mana da saƙo inda yake cewa muna kira ga hukumomin da abin ya shafa da su tashi tsaye wajen kare jama'a tun kimanin wato tun kafin kai lokacin da hasashen da ake na sake faruwar ambaliyar. Al'ummar Maiduguri muna addu'ar Allah ya kiyaye ku daga sake fada irin wannan ƙuba, su ma mahukunta sai su tsaye don ganin hakan bata sake faruwa ba, in ji Haruna Shamsu Malam Madori. Ruwani mai akwai Bodinga yake cewa muna kira ga gwamnatin jihar Borno don Allah ki tallafawa waɗanda ibtila'in ambaliyar ruwa ya ritsa da su a bara.
Gwamnatin jihar Borno, mun san kin yi ƙoƙari, sai dai kamar yadda kika ji har yanzu akwai waɗanda wato taimakon ki bai kai gare su ba, in ji Sama'ila Ahmad Gayawa Kano.